Sauranmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka. Shirye-shiryen da muke bayani game da manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana sawa mutum ya samu natsuwa duk lokacin da mutum yake aikata abin da Allah yake so ko yake hannuwa daga abin da Allah ya hana. Na tabbata masu sauraronmu da masu kallonmu, matuƙar kuna biye da mu, za ku dinga jin daɗi lokacin da kuke jin hikimomi waɗanda suka sa Allah ya shar'anta abubuwa. Za ku dinga jin daɗi da annashuwa lokacin da kuke jin abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hana da kuma hikimomin da hakan ya ƙunsa. Na tabbata wannan ilimi na manufofin shari'ar addinin Musulunci yana daga cikin ilimummuka waɗanda suke da mahimmancin gaske, waɗanda kuma duk lokacin da mutum ya same su, to gaskiyar lamari hikimarsa za ta ƙaru kuma zai ƙara samun jin daɗi da kuma annashuwa a lamuransa na yau da kullum. Idan ba a manta ba, masu sauraronmu da masu kallonmu, muna nan muna yin bayani ne game da manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta babin sulhu. Sulhu bai tsaya a rigima ba kawai, ya haɗa da hatta mutum ya sarayar da wani haƙƙinsa. Kamar yanzu misali, idan ya zama cewa kana bin mutum 100,000 na kuɗi, sai ya zama cewa babu shaida wacce take nuna haka ɗin, shi kuma ya ce ya manta, to za ku iya yin sulhu ya baka 70,000. Wannan ana ce masa sulhun alal inkar. Akwai kuma sulhun alal iqrar. Don haka sulhu yana da abubuwa da yawa, yana kuma da ɓangarori da yawa. Ba kawai sai in mutane sun yi rigima ba ne ake musu sulhu. In ba a manta ba masu sauraron mu, mun yi bayani cewa akwai hikimomi da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta babin sulhu. Daga ciki akwai yanke fitintunu da kuma jayayya. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta babin sulhu shine domin zukatan mutane su zama kuɓutattu ta yadda zai zama ba za su dinga riƙe juna ba. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta sulhu shine saboda a samu zamantakewa mai kyau tsakanin mutane. Daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta sulhu shine a taimaka wa mutane, a koya musu yi wa juna afuwa. Kamar yadda muka sani, rayuwa tana da wahala. Kamar yadda suke cewa zo mu zauna zo mu ɓata. Don haka babu yadda za a yi ka zauna da mutane face sai ka samu wani ya ɓata maka, musamman kasancewar ba irinsu ɗaya ba, ba kuma darajarsu ɗaya ba. Don haka lallai yana da kyau mutum ya kula da wannan sosai. Ɗaya daga cikin malamai yana cewa innal islaha bainan nasi ibadatun azima yuhibbuha Allahu subhanahu wa ta'ala. Tabbas gyara tsakanin mutane ibada ce babba wacce Allah Subhanahu wa ta'ala yake santa. Fal muslihu huwa dhalika alladhi yabdhulu juhdahu wa malahu wa yabdhulu jahahu liyusliha bainal mutakhasimain. Shi mutumin da yake mai gyara shine wanda yake ba da dukiyarsa ya kuma ba da martabarsa ba don wani abu ba illa saboda ya gyara tsakanin mutane. Fakam min mutakhasimaini fi intizari isharatil bad'i minka. Akwai da yawa daga cikin waɗanda suka yi husuma suna jira ne kawai kai saboda mutum ne mai ƙima ka zo kawai ka nuna musu ga abin da kake so su yi. Fakam min qati'atin kadat an takuna bainal akhawaini aw sadiqaini aw qaribaini bisababi dhallatin aw hafwa. Da yawa ana yawan samun matsala ta yanke zumunci tsakanin 'yan uwa guda biyu ko kuma makusanta guda biyu ba don wani abu illa saboda ɗaya daga cikinsu ya faɗi wata kalma ya zame wacce ba da nufi ya yi ba. Wa idha bi hadha al-muslih yuraqi kharq al-fitna wa yuslihu bainahuma. Da yawa idan wani ya shiga abin sai ka ga ya yi ƙoƙari wajen toshe wannan kafar, ya yi ƙoƙari wajen hana abin da zai faru na rashin jin daɗi da kuma tunanin cewa an yi nufin cin mutunci ko kuma wani abu makamancin haka. Don haka kamar yadda ya zo a cikin hadisi, duk da wasu malaman sun da'afa shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-sulhu ja'izun bainal muslimina illa sulhan harrama halalan aw halla haraman. Sulhu ya halatta tsakanin musulmai in dai fa ba sulhun da ya halatta haram ba ko kuma ya haramta halal. Don haka masu sauraron mu da masu kallon mu, kada a manta ana tare da tashar Wisal Hausa TV, inda muke muku bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci game da shar'anta sulhu. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta sulhu ne ba don wani abu ba illa saboda maslahohi waɗanda suke da girman gaske, ba don wani abu ba illa saboda dalilai waɗanda suke da mahimmancin gaske a shari'ar addini na Musulunci. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya so zuciyar bayi ta zama salima. Allah Maɗaukakin Sarki ya so zuciyar bayi ta zama cewa babu wani ƙeta ko wani abu makamancin haka a ciki. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya saba wa bayi da sifa ta rangwame da kuma annashuwa. Masu sauraron mu da masu kallon mu, kusan wannan shine abin da ya sawwaƙa a abin da yake da alaƙa da babin sulhu bainal mutanazi'ain. Abu na gaba wanda za mu tafi zuwa gare shi shine maqasidul awamir wan nawahi. Idan muka kalli Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurare da yawa, za mu ga Allah Maɗaukakin Sarki yana yin umarni da abu. A wasu guraren kuma za mu ga Allah Maɗaukakin Sarki yana hana wasu abubuwa. To, menene dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki yake umarni da abu ko kuma yake hana wani abu? Farko dai ya kamata mu gane cewa addinin Musulunci addini ne wanda bai bar mutane kara zube ba. Addini ne wanda ya kula da maslahar bayi. Addini ne da ya tashi aiko musu da shari'a sai ya aiko musu da gwargwadon wacce za su iya. Don haka Allah Subhanahu wa ta'ala baya shar'anta abu sai abin da yake maslaha ne tsantsa ko kuma abin da mafi rinjayensa maslaha ne. Allah Maɗaukakin Sarki baya hana abu sai abin da yake rinjayensa ɓanna ne ko kuma dukkansa ɓanna ne. Kamar yadda yake daga cikin ƙa'ida muƙarrara wacce take tabbatacciya, ash-shari'u la ya'muru illa bima maslahatuhu khalisa aw rajiha wala yanha illa amma mafsadatuhu khalisa aw rajiha. Shari'ar addinin Musulunci ba ta umarni sai da abin da yake maslaha ne tsantsa ko kuma mafi rinjayensa maslaha ne, kuma ba ta hana wani abu sai abin da yake mafsada ne, wato ɓanna, ko kuma mafi rinjayensa ɓanna ne. Don haka yana da kyau mu sani duk lokacin da muka ga umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala ko muka ga umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mun sani ko ba mu sani ba, to mu tabbatar da cewa akwai wata hikima wacce take ƙunshe da wannan abin. Kamar yadda malamai suke faɗa, al'awamir wan nawahi ta fuskar hikimominsu sun kasu kaso biyu. Ɓangare na farko, akwai waɗanda mun san hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta su. Daga zarar mun gani mun san ga dalili. Wasu kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya bawa kansa sanin hikimomi da kuma dalilai waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta su. Saboda haka kowanne ya wajaba mu sallama, mu kuma yi umarni da shi, mu kuma yi hani da shi, mu kuma aikata shi gwargwadon iko. Don haka idan mun kalli babun umarni da kuma hani gaba ɗayansa a jumlace, menene dalili, menene sababi wanda ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wannan babun? Me sababi, me kuma dalili waɗanda suka sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarci bayansa da wasu abubuwan, ya kuma hane su da wasu abubuwan? Shin haka kawai ya yi, ko kuma akwai wasu abubuwa na muhimman waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya nufi a hakan? Akwai abubuwa da yawa waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya nufi a hakan, kuma wasu daga cikin malamai waɗanda suka kula da wannan fanni na maƙasidin shari'a sun kawo su a fili wanda za mu iya karanta su domin mu ji don mu yi aiki da su yadda ya kamata. Daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi nufi a lokacin da ya shar'anta shari'a, ya yi umarni da wasu abubuwan ya kuma hana wani abu, daga ciki akwai hifzu adiyanil ibad wa uqulihim wa a'radihim. Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi nufin kiyaye addinan bayi da kuma hankulansu da kuma mutuncinsu. Idan muka kalla za mu ga cewa dama addinin Musulunci gaba ɗaya ya zo ne ba don wani abu ba illa domin ya kiyaye abubuwa guda biyar. Na farko, kiyaye addini, kiyaye rai, kiyaye tsatso, sai kuma kiyaye hankali, sai kuma kiyaye dukiya. Don haka ba za mu yi mamaki ba idan muka ga manufofin shari'ar addinin Musulunci duka gaba ɗaya sun fi rakkaza a kan abin da yake da alaƙa da bautawa Allah ko kuma hannuwa daga abin da ya hana. Saboda dama sun zo ne ba don wani abu illa domin su kiyaye addinin bayi. Yana daga cikin hikimomin shari'ar addinin Musulunci da kuma dalilai waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wannan babi na al'awamir wan nawahi, ma'ana gaba ɗaya umarnukan Allah da kuma abubuwan da ya hana. In mun ɗauke su gaba ɗaya za mu ga cewa daga cikin hikimomin da ya sa aka yi haka, kamar yadda Imamu Sa'adi, Allah ya ƙara masa girma da kuma rahama, yake faɗa a cikin littafinsa Fathur Rahim Malik Al-Allam, yake cewa: Isalul ibadi ila rahmati faqad zaharat rahmatuhu fi amrihi wa shar'ihi zuhuran tashhaduhu al-basair wal absar wa ya'tarifu bihi ulul albab, fa shar'uhu nurun wa rahmatun wa hidaya, wa qad shara'ahu mutawiyan ala rahma musilan ila ajalli rahmatin wa karamatin wa sa'adatin wa falah. Yake cewa gaba ɗaya idan ka kalla za ka ga cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya sadar da bayansa ne zuwa rahama. Wannan yana daga cikin dalilai waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta. Wannan suna daga cikin dalilan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta abubuwa ya kuma hana wasu abubuwa. Saboda haka Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi yake cewa wannan shine dalilin da ya sa rahamar Allah Subhanahu wa Ta'ala ta fito a umarninsa, ta fito kuma a abubuwa waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta. Yanzu idan muka kalli sallah za mu ga akwai rahama a ciki. Na farko dai Allah ya ji tausayin bayi, saboda gaba ɗaya a cikin awanni 24 sallar da bayi za su yi gaba ɗayanta ba ta wuce ta awa ɗaya ba. Sannan idan muka kalla kuma za mu ga akwai lada mai yawa, saboda sallah da alwala suna tafiyar da zunubai, suna kankare su. Sannan idan muka kalli zakka ita ma za mu ga akwai rahama a ciki, saboda duk wanda yake fitar da zakka to yana tafiyar da sharrinsa ne. Sannan kuma bayan haka Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ƙaro masa wani abu na arziki, kamar yadda Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi yake cewa duk mutumin da yake fitar da zakka to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai dinga ɗura masa arziki ɗurawa. Za ga abubuwa da yawa na arziki suna tahowa gare shi. Yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta umarni da kuma hani da mummuna shine kasancewar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta wannan abubuwan ne ba don wani abu illa saboda su tabbatar da ambatansa, su tabbatar da ambatansa. Sannan yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta waɗannan abubuwan shine saboda a jarraba muminai, saboda a ga su wane ne za su biyayya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya zama cewa ya ba su aljanna a ranar lahira. Su wane ne kuma waɗanda za su butulce wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin a cikin duniya a yaƙe su kuma a lahira su haɗu da azabar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki yake umarni kuma yake hana hani shine saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya saka waɗanda suka biyayya gare shi bima la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ma'ana abin da ido bata gani ba, kunne bai ji ba, kuma bai taɓa ɗarsuwa ma a zuciyar wani ɗan adam ba. Don haka lallai yana da kyau mu san cewa waɗannan abubuwan suna da mahimmancin gaske, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi nufi ne mai girma na bayansa su ji daɗi. Wannan shine dalilin da ya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bar abin ya zama haka. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta abubuwa, ya umarni ya kuma hana, shine kyautatawa bayi, kyautatawa bayi. Kaga yanzu misali, duk mutumin da ya yi aikin lada, to idan ya je gida Allah Subhanahu wa ta'ala zai ba shi ladan wannan abun nan ɗin nashi idan ya tafi gidan dindindin, wato lahira kenan. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki zai ba shi wannan ladan da ya aikata. Sannan kuma zai taimaka wa mutum wajen ya zama cewa ya samu abin da kwata-kwata baya zato kuma ya ji daɗin rayuwar shi. Yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wannan babin shine domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa mutane wa'azi. Kaga yanzu abubuwa da yawa na umarni za ka samu sun ƙunshi wa'azi, kamar yadda abubuwa da yawa na hani su ma sun ƙunshi wa'azi. Don haka Allah Subhanahu wa ta'ala yana da hikima, yana kuma da girma, kuma ya yi nufin kyautatawa bayi, ya kuma yi nufin tsarkake su da kuma girmama su. Masu sauraron mu da masu kallon mu, kada a manta kuna nan kuna tare ne da gidan TV Wisal Hausa TV, inda muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Kasancewar sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya zama ya samu jin daɗin rayuwarsa. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya miƙe ya kuma gane girman Allah Subhanahu wa ta'ala. A cikin wannan darasi namu mai albarka mun yi bayani game da manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta babin mu'amala, inda muka yi bayani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta babin mu'amala ne ba don wani abu ba illa saboda kasancewar a yalwata wa bayi, illa saboda bayi su samu maslaha, illa kasancewar mutum ba shi da ikon da zai iya samun jin daɗi a rayuwar shi, dole sai idan ya haɗu da wani, saboda duk iya ƙarfinsa da kuma ƙoƙarinsa ba zai yiwu a ce duk harkokin rayuwa da duk matsalolin rayuwa gaba ɗaya ya iya su kuma ya san yadda zai iya ɗaukar nauyinsu ba. Dole za a samu wasu abubuwan waɗanda ba zai iya yin su yadda ya kamata ba. Don haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta babin cinikayya ba don wani abu illa saboda mutane su ji daɗi. Bayan nan mun zo mun yi bayani akan cewa daga cikin hikimomin da suka sa aka halatta ciniki shine saboda a hana zaman banza da zaman kashe wando da kuma cin bilis. Wannan ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya hana cin riba da kuma algus da kuma caca da kuma ƙwace a babin cinikayya. Sannan mun zo mun yi bayani game da manufofin shari'a game da sulhu tsakanin waɗanda suke yin jayayya a tsakaninsu, inda muka yi bayani daga ciki akwai gyara wa mutane zuciyarsu da kuma kuɓutar da kai da kuma koya musu abubuwa waɗanda za su iya kai su zuwa ga abin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake so. Daga ciki kuma mun yi bayani akwai koya wa mutane sifa wacce take ta rangwame da sauransu. Mun zo muna yin bayani ne akan maqasidul awamir wan nawahi, ma'ana abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hana da kuma abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarni da su, inda muka yi bayani cewa daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarni za mu samu cewa akwai hikimomi masu yawa a ciki, inda daga cikin abubuwan da za mu samu cikin hikimomin da suka sa Allah ya umarni da wasu abubuwan shine akwai kiyaye hankulan mutane, akwai kuma kiyaye addininsu. Kamar yanzu giya, Allah ya haramta ta ne saboda kiyaye hankali, sannan kuma da kiyaye mutuncin mutane irin su ƙazafi da Allah ya hana, nan ma Allah ya yi ne domin ya kiyaye mutuncin mutane. Yana daga ciki shine sadar da bayi zuwa ga rahamar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu mu da masu kallon mu, wannan shine abin da ya sawwaƙa a cikin wannan darasi mai albarka. Da izinin Allah da taimakonsa, insha Allahu ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya a darasin da za su zo nan gaba. Kafin lokacin da za mu sake haɗuwa, nake miƙa godiya ta musamman ga tashar Wisal Hausa TV. Kan lokacin da za mu sake haɗuwa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا